Ganin ki a kusa da ni na fi so, riƙe hannu na ki je da ni. Ni na faɗa miki a dukka masoyan ki ba wanda ya kai ya ni. Kin yo waɗannan tarkon ki ni ya kama siya mazo ki fidda ni. Ki bani magani na sha don ciwon da na ji sanadin ki ne. Amince da ni na baki amanar zuciya ta sahiba. Ki sa ta a jikinki duk ta yawo a ko ina ki rarraba. In na rufe ido na sai in ganki na buɗe ban ganki ba. Na biyo hanya kiranki nake ji na waiwaya ban ganki ba. Dan Allah ki bar gizo ki fito na ganki kin ji sahiba. Faɗa mini duk abin da kike so a yanzu yanzu zane. Ba zan bari a baki rata ba siya ma duk juyin yanayi. Idan na rasa ki bani da sauran zancen da zane. Ni ko kuda na gani akan takalmin ki ma kashe shi zane. Tsaron da zana baki ma ko 'yar sarki ba za a bata ba. Ki kalli cikin idona za ki ga ƙaunar ki zahiri. Ni ke kaɗai nake gani a cikin su ko sun kai su 100,000. Ko kallare ni aka yi miki kowa ya zai kwana kabari. Kowa ma yana yaban ki siya makwai ki da haƙuri. Ko yaushe ka ganta tsaf-tsaf ga hankali siya ma 'yar gari. Ki bani abin da zai sa na daina kukan zuciya, domin duk farin cikin da nake so yana gunke masoyiya. Domin babu wanda zai kere ni a ƙaunar ki a duniya. Na yarda da zuciyata na mallaka miki masoyiya. Ki yarda da ni mu zauna a tare har ƙarshen rayuwa.